Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue, wadda take kawo muku labarai ta harshen Hausa, ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku tare da wa'azantarwa. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Ɗaurin goro kashi na 20. Idan na dawo daga makaranta sai na bi hanyar ko zan sake ganin ta, sai dai ko mai kama da ita ban sake haɗuwa da ba. Tun ina saka rai har na haƙura na cire na bar wa Allah komai na rungumi karatuna. Duk bayan sati 2 ake kawo mana balance, da su nake amfani wajen hidimar makarantata da abin da ba za a rasa ba. Tun Anas na faɗa har ya daina ya zuba min ido. Daidai gwargwado yana ƙoƙarin sa'a a kaina duk da hakan, tunda mafiya yawancin lokuta shi ne yake ajiye ni a makaranta. Ba na cin komai har sai na dawo, shi ya sa ba wani kuɗi nake kashewa ba. Ni dai burina na yi karatu na taimaki kaina da 'yata. Tun bayan fara zuwa na makaranta haɗuwar mu wajen bakwai da Kamal ɗan gayu. Duk sanda ya ganni sai ya yi ƙoƙarin min magana, a haka har na saki jiki da shi muke gaisawa. A nan na gane course ɗin da yake Business Administration. Na lura ƙwarai ba ƙaramin ɗan masu kuɗi ba ne, duba da yadda mutane ke yi masa a duk lokacin da suka gan shi. Ba shi da girman kai ko kaɗan, sai dai ɗan gayu ne na ajin farko. Kullum cikin sabuwar shiga yake, komai nasa abin kallo ne, tun daga kayan sawarsa har zuwa takalmin da yake sawa. A hankali sabo ya shiga tsakaninmu, har mukan zauna mu yi hira duk da ba ta yin tsawo. Kullum maganarsa guda ɗaya ce kakarsa, ko da zaman mintuna 2 ka yi da shi, za ka tabbatar da irin shaƙuwar da ke tsakaninsu. Dabara da tsantsar gata da take nuna masa fiye da tunanin mai tunani. A off campus yake zama, gida guda ne yake zaune a cikinsa. Duk da ba ƙaramin takura ya yi ba a yadda ya saba, amma hakan yake zaune a dole bisa tursasawar mahaifinsa. Duk weekend a gida yake yi, sai Monday da safe yake dawowa, wani lokacin ma sai Tuesday. Ba shi da matsalar komai, duk abin da yake so shi yake yi. Ina ta sauri zan fita daga makarantar, ganin yau har la'asar ta taho ban isa gida ba. Mota ce ta sauka a gabana, na ɗago idona na dube shi, daman na san shi ne. Fitowa ya yi ya tako har wajen da nake, ina sanye da dogon hijabi na maroon har ƙasa, sai jakata da ke maƙale jikin sangalalin hannuna. "Gida kika yi ne irin wannan sauri, Mina?" "Wallahi yau na daɗe shi yasa nake ta sauri. Let me drop you mana idan ba damuwa." "A'a, ina, bashi na samu bus ta fita da ni, see you." Na yi gaba ina nufar wajen da cincirindon mutane suka kawo na jiran abin hawa. Ɗage kafaɗarsa ya yi ya jingina jikin motarsa yana kallon mu. Mota ɗaya ce ta zo aka hau rububin hawa. Kasa shiga na yi ina kallo aka cika ta. Na sake matsawa gaba. Tsawon lokaci muka ɗauka shiru babu alamar zuwan wata motar. Ga shi ranar kuɗina kenan. Idan na ce zan fita titi na hau normal abin hawa ba zai ishe ni ba. Waigawa na yi gefe na hange shi still yana inda na bar shi. Muna haɗa ido ya saka dariya yana turo bakinsa alamar gwalo. Da sauri na ɗauke kaina na yi gaba ina sauri ganin wata motar ta taho. Ita ɗin ma hakan ce ta kasance. Ina kallo aka gama shigewa aka bar ni. Dafe kaina na yi da ke ciwo na sake kallonsa. Gani na yi ya faɗa motarsa ya bata wuta, ya zo ya wuce ni. Duk sai na ji babu daɗi. Na hau takawa a ƙafa, ga yunwa ga shi rashin ba wa Iman abinci da ban yi ba ya sa duk sun cika sosai har na fara jin zazzaɓi na neman rufe ni. Tafiya na yi mai nisa kafin na isa gate ɗin, ina yi ina haki. A wajen gate ɗin na hangi motarsa a fake a gefen titi. An buɗe ƙofar mai zaman banza daidai inda zan wuce.
Har zan ɗauke kaina muryarsa ta iso min tun kafin na ƙarasa. "Miss, da kin cire komai kin zo na ajiye ki. After all ba cinye ki zan yi ba. Idan ma na cinye ki, za a iya kama ni ai tunda na san za a ce an ganni tare da ke." Ba ni da zaɓi illa na shigan. A hankali na ja ƙafafuwana na zauna ina cin magani. Dariya ya sa ya ja muka tafi yana 'yan ƙananan waƙe-waƙensa da harshen Turanci. Hanya na dinga nuna masa har muka isa, sosa kansa ya yi yana kallon unguwar. "Kin ga fa akwai gidan da Daddy ya so na zauna a nan unguwar na ƙi, babu nisa daga gidanku." "Ka fi so ka zauna off ka ci karenka ba babbaka ko?" "No, ban saba squatting ba ne a rayuwata, kin ga ba zan iya farawa ba yanzu girma yanzu." "Yayi, na gode sosai, sai Monday idan Allah ya kai mu." Ina ɓalle murfin ƙofar. Ɗaga min hannu yayi ya bar unguwar. Na juya da nufin shiga gida. Gabana ya faɗi ganin shi a tsaye yau ma kamar ranar. Ya harɗe hannayensa a ƙirjinsa, fuskar nan tasa kamar wuta. Dakewa na yi na je zan wuce ta kusa da shi. Hannunsa ya sauka a cikin hannuna da wani irin ƙarfi ya sa ya fusgo ni, ya tura ni cikin gida. Kamar zan faɗi na yi saurin tsayawa a ƙafata, fuskata ɗauke da maɗaukakin mamaki. Da hannu ya nuna ni cikin tsananin ɓacin rai ya soma magana. "Baki isa ba wallahi, kin yi kaɗan, kina kawo mana samari ƙofar gida, samari ma 'yan jami'a, ƙananan yara wanda ba su mallaki hankalin kansu ba. Uban me wannan ɗan yaron zai baki? Shi yasa kika yi zamanki a makarantar bayan yau da wuri kuke gama lecture ko?" "Ban gane ba," na ce ina matsawa baya ganin yadda yake matso ni. "Dama ba za ki gane ba, haka za ki ce kullum aka yi miki magana. You act as if baki san me mutum yake ciki ba." Dukan ƙirjinsa ya yi da hannunsa biyu. "Can't you see how much I love you? Na ce baki gane ba, ke makauniya ce, baki da ido, ko baki da wayo? Ba zan ɗauka ba, ke tawa ce, mine and mine alone, kin gane? Get it straight to your filthy head. Ni zan aure ki, saboda haka ba zan ɗauki ganin ki da kowanne ƙazami ba." Ɗaya bayan ɗaya na hau ƙoƙarin fahimtar maganganunsa, kamar ya zare haka ya ci gaba da magana yana sake nufo ni. Ya ƙi bari na sam na gama digesting kalaman nasa, wasu yake ƙara min akan wasu. A bayanmu muka ji salati, muka juya da sauri gaba ɗaya. Na shiga uku, Anas, me zan gani? Tsintacciyar magen za ka aura? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da nake gudu ya faru. Jingina na yi da jikin bango, cikin tsananin mamaki na ga ya kalli Hajiyan, kafin ya soma magana a hankali kamar ba shi ne ya gama min ihu ba yanzu. "Hajiya, Amina ce fa, na yi tunanin duk ɗaya kika ɗauke ta da Ramla, da kenan kafin ka fara nuna alamun soyayyarka. Kar ka manta Hausawa sun ce tsintacciyar mage ba ta mage ko? Shi kenan daga taimako sai aure, baka san kowa nata ba, ta yaya kake tunanin ni mahaifiyarka da dangin mahaifinku za su amince? Ina, ba zai yiwu ba." "Amma Hajiya, ɗa na kowa ne, kuma ƙaddara babu wanda ba za ta iya faɗawa ba, don Allah kar ki ce haka." "Na fi ka sani ai, ko za ka sake maimaita min ne?" "Ba haka ba ne Hajiya, iya ɗan zaman da kika yi da ita, kin san ba ta da matsala, don Allah kar ki hana abin da Allah bai haramta shi ba. Don Allah Hajiya." "Duk na san wannan Anas, in ji dai ni ce na takura aka taimaka mata. Ko ban yi mutunci a nan ba, shi kenan dan na ce ba za ka aure ta ba za ka nemi gaya min magana ko?" Dafe kansa ya yi idanunsa na komawa ciki, bai sake magana ba, sai ya juya da sauri ya bar gidan baki ɗaya. Kaina ta juyo, ta sakar min harara kafin ta juya ta koma ciki, tana maganganu ƙasa-ƙasa. Mai yake faruwa da ni ne? Mai na yi haka mai zafi da ya kawo da kowa yake ƙyamata ta? Shi kenan a haka zan ƙare? Daga na soma farin ciki sai wani al'amari ya gifta. Da ƙyar na iya kai kaina ɗakin Ramla da nake jin tabbas zamana a cikinsa ya kusa zuwa ƙarshe. Can kunyar gadon na maƙure kaina, na shiga kuka a hankali ina jin kamar na ƙare rayuwata na huta da komai. Tsawon lokaci da na ɗauka a ɗakin babu wanda ya leƙo ni.
Tun bayan da Altine ta miƙo min Iman nake zaune a lungun. Da ƙyar na lallaɓa na yi sallah na goya Iman na shiga haɗa kayanmu. Ina yi ina kukan inda zan kama idan ni da yarinyata. A hautsine ya shigo ɗakin yana ware idonsa. Da sassarfa ya ƙaraso gare ni ya sa hannu ya fincike jakar hannuna. Me kike shirin yi? Ban ce komai ba, ya sa hannu ya cire komai na jakar ya ajiye a gefe. Karo na biyu da ya sake kama hannuna, ya shiga jana muka fito daga cikin ɗakin. Hajiya na ga ya nufa, zuciyata ta sake tsinkewa. Tura ƙofar ya yi ta ɗago tana kallon mu. Ƙasa ta yi da kanta zuwa hannayenmu da ke maƙale kafin ta juyar da kanta gefe. A ƙasa na ga ya tsugunna, na yi saurin durƙusawa ni ma. Ina neman yafiyarki idan har abin da na yi ɗazu ya ɓata miki. Ban yi da nufin na saɓa miki ba. Don Allah ki yi haƙuri, kar ki ce za ki yi fushi da mu akan hakan, ko ki ce ta bar gida don Allah. Sake juyar da kanta ta yi ba ta ce komai ba, sai ya ɗora da na janye maganar da na yi ɗazu, na haƙura da komai. Don Allah Hajiya ki koma kamar da, taimakon da kika yi niyyar yi ki ƙarasa, Allah zai baki lada. Kana nufin ka ajiye batun aurenta? Na janye, Allah ya baki haƙuri. Shi kenan, da har ina tunanin ko ka zaɓe ta ne a kaina. Tunda haka ne babu matsala, zan yi ƙoƙarin ganin komai ya wuce, sai dai kai ma tilas ka yi min alƙawarin babu wani abu da zai sake shiga tsakaninku da sunan soyayya. Na yi alƙawari. Tashi ka je, zan yi magana da ita. Kallo na ta yi kallon tsaf, ta kalli Iman da ke goye a bayana ta murmusa kaɗan. Kar ki yi tunanin ko akwai wani mugun hali da kike da shi, duk da an ce mugu bai da kama. Ki ɗaura kanki a matsayina, ke uwa ce tun da kin haifa. Gyaɗa mata kai na yi ba tare da na ce komai ba. Ki koma ɗakin ku, komai ya wuce, sai dai duk ranar da na sake samun abu makamancin wannan to ki yi haƙuri, gaskiya sai dai ki tafi. Na gode, hakan ma ba za ta faru ba. Ya yi. Gwiwa a sake na fita, maimakon na koma ɗakin sai na yi harabar gidan, na samu wani lungu na zauna ina kuka na, kukan rashin gata da rashin ‘yanci. A yau da ina da inda zan je, ba zan ƙara ko da sakan ba ne a gidan nan, sai dai zamana a nan ɗin shi ne kawai rufin asirina, ya zan yi da rayuwata? Daga lokacin Hajiya ta koma kamar da. Kadaran kadahan, ɓangaren Anas kuwa baya shiga harkata, magana ma baya iya yi min, hakan sai ya fi min daɗi, don na lura Hajiya a ankare take da komai. Sosai na canja da yadda na ɗan saba da da a gidan, komai nake kaffa-kaffa da shi, zaman falo sai ya zama dole nake yin sa, rayuwata gaba ɗaya a makaranta nake, don ma akwai nauyin Iman, haka dai aka gurgurawa tsakanin can da nan ɗin. Sabo sosai ya sake shiga tsakanina da Kamal, ni kaina ina mamakin yadda na saba da shi ɗin, sai dai duk da sabon da muka yi akwai limit ɗin da bana yarda ya yi crossing, ina ƙoƙarin ganin na kare mutuncina, wadda na lura hakan na ƙara min ƙima da daraja a idanunsa. Ranar muna hira nake sanar mishi ina da ‘ya, sosai ya yi mamaki don bai taɓa tunanin hakan ba. Damuna ya hau yi akan lallai sai na zo da ita makaranta. Ƙi na yi, ganin ya dage ya sa na amsa alƙawarin zuwa da ita ranar da nake da lacca gajeriya. Haka kuwa aka yi, na cika masa alƙawarin na zo da ita. Ranar kuwa na ga tsantsar kulawa da soyayya kamar ya ƙwace ta ya gudu. Ba inda bai zagaya da ita ba a makarantar. Hakan da ya yi kuwa ba ƙaramin faranta min ya yi ba. Mai ɗa wawa, in ji Hausawa, sai na ƙara masa babban matsayi a zuciyata. Rayuwa ta ci gaba da gararawa, a kullum zuciyata a matse take da tunanin abin da zai je ya dawo. Ɓangaren karatunmu komai yana tafiya yadda ya kamata. Tuni muka cinye zango na ɗaya da na biyu na karatun shekarar farko. Hutun da aka tafi ne ya sa ni zaman gida dole. Zuwa lokacin Iman ta yi wayo sosai, don har ta fara takawa abinta. Altine, Ramla su ne kaɗai nake sakewa da su sai Kamal, shi ma hutun nan ya saka na bar ji daga gare shi. Dama ba ni da waya kuma ba ni da muradinta a yanzu. Kuɗin da ake kawo min balance na ci gaba da ajiyewa abuna sai idan zan yi wata buƙata tawa.
A haka har muka cinye hutun muka koma makaranta. Wata rana muna zaune ni da Ramla, tana tsefewa Iman kai, Hajiya na ƙwala mata kira. Karɓar kibiyar na yi na ci gaba da yi mata tsifa, ita kuma ta fita zuwa ƙirin. Jim kaɗan sai ga ta ta dawo da sauri tana dafe da ƙirjinta. "Aminatu, kin san me?" Ta ce tana zama a gefena jiki a sanyaye. "Menene?" "Akwai matsala. Yaya Anas an masa transfer daga Kano zuwa Abuja." "Ah, masha Allah," na katse ta ina murna. "Shi ne kuma za ki shigo kamar an yi mutuwa? Ai abun farin ciki ne." Hmm, ta ce tana girgiza min kai. "Ba wannan ba, wai Hajiya garinmu za ta koma da zama, 'yan uwanta sun ce ta koma, tunda shi Yaya Anas ɗin barin Kanon zai yi, ni kuma wai tunda saura shekara ɗaya sai na ƙarasa a hostel." Yadda na ji maganar sai da na saki kibiyar hannuna, sai na duburburce na kasa magana. Da ƙyar na tattara nutsuwata na ce, "Allah sarki, to shi ne me?" "Wai baki gane ba, idan Hajiya ta tafi a ina za ki zauna? Ashe shi yasa tun jiya nake ta jin suna maganganu da ya Anas. Ina gama shi yasa yau yayi asubanci ya tafi can garin su Hajiya. Na san ba zai yarda ba." "Kar ki damu, Allah na tare da ni. Duk yadda ya tsara min rayuwata ina maraba da hakan, so kar ki damu don Allah, kar ki kuma ce za ki yi wa Hajiya maganar." Bina ta yi da kallo ganin na miƙe, saɓe da Iman na ɗora ta saman gado. Ajiye kibiyar na yi na faɗa toilet ina jin wani tashin hankali na ziyarta ta. Kwana biyu tsakani ina lura da yadda mutanen gidan ke mu'amala, tabbas akwai matsala don har nakan jiyo muryar Hajiyan wani lokacin a sama, da alama faɗa take masa. Da daddare na shirya bayan kowa ya yi bacci, na zura dogon hijabi na na fito a hankali na nufi ɓangarensa. Yana zaune system a gabansa yana aiki kamar kowane lokaci. Ta windon ɗakinsa na hango shi, zuciyata na bugawa na sa hannu na ƙwanƙwasa, sai da ya fara duba agogon da ke manne a jikin bangon ɗakinsa kafin ya ce, "Waye?" A hankali cikin magana ƙasa-ƙasa na ce, "Ni ce." Matsar da komai ya yi daga gabansa ya taso, ya janye ƙofar. Da kallo ya bi ni cike da mamaki, sai na ga ya ja baya yana nuna min ƙofar. Girgiza kai na yi, na nuna masa ɗan dandamalin da ke daura da wajen wanke-wankensu ina nufar wajen. Sakin ƙofar yayi ya biyo ni baya muka zauna. "Lafiya? Ko Iman ce ba ta jin daɗi?" "A'a, alfarma na zo nema. Ba na son Hajiya ta gan mu na jawo maka fushinta, shi yasa na zo yanzu. Ka yi haƙuri don Allah." "Ina jin ki, me ya faru?" Ɗan matsawa na yi ina juya maganar kafin na ce, "Don Allah so nake dama a siyar da adaidaita sahu a kama min haya." "Haya kuma?" "Eh, me yasa? Kin san illar zaman mace ita kaɗai, besides ma at your age zaman ki ke kaɗai akwai matsala." Me ma ya kawo wannan maganar ne ma wai ni? Na san zamana ni kaɗai akwai hatsari, sai dai dama ba gida ni kaɗai ba, gidan da akwai mutane a ciki wanda zan iya zama tare da su. Ba zai yiwu ba nan gidan fa, ko wani abin aka yi miki? A'a, kawai na san halin da ake ciki ne. Ba na so ku ci gaba da jayayya da mahaifiyarka, shi yasa ma na yanke wannan shawarar. Ido ya zuba min har sai da na ji nauyi, na ɗora kaina a saman cinyata. Ajiyar zuciya na ji ya sauke da ƙarfi kafin ya ce, "Shi kenan, zan yi yadda kika ce, sai dai ba yana nufin kin bar idona ba ne. Zan ci gaba da dukkan yadda na fara. Zan saka ido a kanki, kar ki yi tunanin rayuwarki ce za ki yi yadda kike so, ina nan ina kallon ki." Murmushi na yi, sai na ga shi ma ya sakar min murmushi. Ƙasan maƙoshinsa ne na ga yana motsi alamun akwai abin da yake son faɗa ya kasa. Sai na miƙe da sauri ina ƙoƙarin barin wajen, kamar an fusko maganar haka ta fito. To jama'a, a nan za mu dakata. Ko me yake ƙoƙarin faɗa? Sai Allah, sai mun sadu da ku a karo na gaba domin jin ƙarin bayani. Kada ku manta kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Tare da ni da na gabatar da shirin nake cewa na bar ku lafiya.